Mahaifin Walida mai shekaru 45 a duniya mai suna Malam Abdullahi Ibrahim ya bayyana bala'i da kuma takaicin da ya ce shekaru 2 kenan da yin garkuwa da ‘yar tasa Walida Ibrahim, wadda ya bayyana cewa abin mamaki da takaici wani jami'in hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ne ya sace ta daga garin nasu. Jami'in dai da aka rawaito sunansa da cewa Ifeanyi Onwuwe, ma'aikaci a hukumar ta DSS. Mahaifin Walida Alhaji Ibrahim ya zarge shi da cewa shine ya sace masa ‘ya tun daga karamar hukumar Haɗejan jihar ta Jigawa zuwa can Abuja, wanda kuma bayan ya ci zarafinta tsawon lokaci ya kuma tilasta mata barin addinin Musulunci. Sai dai lauyoyin da suka shigar da ƙara kotun sun bayyana cewa wani al'amari da ya faru ba ƙaramin karan tsaye ba ne a kan dokokin tarayyar ƙasar nan, suna masu cewa babu inda ya zamana halal da wani mutum ya ɗauki wani mutum ta ƙarfin tuwo tare kuma da canja masa addini har ma dai ya ci zarafinsa a mutunci, wanda suka ce zuwa yanzu bayanan da suka samu na nuni da cewa Walida ɗauke take da juna biyu na shi wancan mutum mai suna Ifeanyi. Barista Kabiru Adamu shine ya shigar da ƙara kotun a can ƙaramar hukumar ta Hadeja a madadin iyayen yarinyar, inda suke ƙara a kotun da kotun ta tilasta yadda za a kamo wannan jami'i na hukumar ta DSS wato Ifeanyi Onwuye, wanda suka zarga da yayi garkuwa da wannan yarinya shekaru 2 kenan da suka gabata ya kuma canja mata addini. Yana mai cewa wannan al'amari ko kaɗan babu inda ya halasta.
Jami'an hukumar DSS na Abuja sun tabbatar da ma'aikacinsu ne, kuma a official document abin da yake aiki da shi a garinsu shine Ifeanyi Onyewu, kuma ɗan ƙabilar Igbo ne, kuma su a masaniyarsu bai taɓa aiki a Jigawa ba. Saboda haka bincike kaɗai shi zai nuna mana ta wane tudu ta wane kwari aka bi ya ɗauke wannan yarinya. Su sun yi Allah wadai da abin da ya yi, kuma ba sa goyon bayan abin da ya yi, kuma a shirye suke su bi umarnin kotu na ganin an gudanar da bincike na kwakwaf a ƙasa domin tabbatar da zaman lafiyarta da ɗinkewarta.
Mai shari'a Sadisu Musa dai ya bayar da umarnin cewa da lallai 'yan sanda su tabbata sun kamo wancan jami'i na hukumar ta DSS. Mahaifin yarinyar ya kuma ƙara da cewa Walida dai shekarunta 16 kacal a duniya a lokacin da ɓat aka neme ta ƙaurawan bai. Shekaru 2 kenan da suka gabata a can ƙaramar hukumar ta Hadeja, sai daga bisani rahotanni ke bayyana yadda aka gano ta a hannun wannan mutum. Sakamakon yadda mahaifin yarinyar ya ce a wata rana ne an bugo masa waya ake kuma shaida masa ga abin da ke faruwa.
Mace sai ta kira ni da wayata, ta ce wai kai ne baban Walida? Na ce eh. Ta ce min watan ka nawa da rabuwa da Walida? Na ce mata shekara ta 2 da wata 2. Sai ta ce eh, ita ce. To zan haɗa ku ku yi magana da ita. Ta haɗa mu da muka yi magana da ita, shine suka ce mini wai in zo za a ɗaura musu aure. Ka ji wannan haukan da suka ga mun kenan. Ni kuma yanke a ina kuke? Suka ce a Abuja ne. Na tura musu lambar yayana.
Barista Sadiya Sale ita ce shugabar ƙungiyar lauyoyi mata ta jihar ta Jigawa, ta bayyana cewa za su bi koken wannan yarinya.
A matsayinmu na AFIDA muna nan muna bibiyar wannan kes. Aikin da muke kenan, kare haƙƙin mata da yara ƙanana. Wannan mutum ya aikata mata laifuka da yawa, ya ci zarafinta, ya sace ta, ya zo ya yi mata fyaɗe. An yi wa yarinyar nan da danginta da hakkan shi abin da ta haifa duka sai an yi musu adalci, sai mun tabbatar da cewa an kai shi kotu ya girba abin da ya shuka.
Shi ma wani kanin mahaifin Walida, Muhammad Badamasi Ibrahim, mazaunin ƙauyen Karmajiji can a birnin na Abuja, ya bayyana cewa wani al'amari lallai abin ɗaga hankali ne, inda ya ƙara da cewa ko a lokacin da ɗan uwan nasa ya sanar da shi abin da ke faruwa da yarsa, ya shiga matuƙar ruɗani da damuwa, domin kuwa tsawon lokaci ba su taɓa tsammanin irin hakan za ta iya faruwa ba. To amma dai ya bayyana cewa tun a lokacin sun yi ƙoƙarin sanar da duk abin da ya kamata. Sai dai mahaifin nata daga bisani ya ƙara da cewa babban abin da a halin yanzu ke ci gaba da damunsa shine yadda wannan mutum ya yi wa ‘yarsa juna biyu, gashi kuma wani abin takaici ya canja mata addini. Sai dai ya bayyana cewa yana fata hukumomi za su yi abin da ya dace. A halin yanzu dai abin saurare lokaci.